Salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da ni. A wannan bidiyon zan nuna muku kai tsaye yanda ake iya pushing ɗin littafi ka sami kuɗi da shi. So normally kun san yadda Amazon KDP yake, kana manhaja ne wanda ake ɗora littafi don a samu kuɗi. So sometimes ana samun wani irin yanayi wanda za ka ga littafin ka sun ɗan tsaya, sun ɗan daina kawo ma income da sauransu. So akwai ɗan dabarun da ake yi a ɗan yi promoting littafin don ya ƙara ya ci gaba da kawo ma kuɗi. So normally, just like a ce misali, alal misali a ce mota ne tana tafiya, mai ya ƙare mata, you are expecting the car to stop. So bacin ka nemi mai a ko ina ne ka saka, so za ta ci gaba da tafiya ta kai ka zuwa destination ɗinka. So likewise, akan wannan same scenario yana apply akan Amazon KDP. In kamar a ce kana rubuta littafi ka ɗora, bayan kwana 2 da yake yau da gobe, to littafin yana iya ɗan tsayawa ya daina ma ciniki. So akwai dabarun da ake bi, sai a bi su don littafin ya ci gaba da kawo ma kuɗi. So a taƙaice bara na shiga Amazon KDP account ɗina in nuna muku a taƙaice. Wannan shine account ɗina. So normally idan wa'innan su ne littattafanka, so akwai abin da muke kira KDP Select. KDP Select wani hanya ne wanda idan ka ɗora littafi za ka iya sa shi a KDP Select, ma'ana duk wanda ya zo ya karanta wani shafi daga jikin littafin, Amazon za ta biya ka. Saboda instead of a siya kenan. So shi ne amfanin KDP Select. So har koyaushe ina ba student ɗina shawara, in za su ɗora littafi a KDP Select, su tabbatar littafi mai pages da yawa ne. Ba amfani a ce littafin ka bai fi page 30 ba ko 40, ka zo ka dinga faman ɗora shi a KDP Select. I don't think it add up. To shi ne. Yanzu a taƙaice wannan littafin, kun ga ina da Kindle version wanda at least ga ya haura page 15 kenan. Ina da paperback, kun ga ya haura page 25 kenan. Ina da hard cover, kun ga tabbacin ya haura page 70 da wani abu kenan. So wannan littafin yanzu zan iya sa shi a KDP Select. So normally idan ka zo nan, in ka zo KDP Select info, za a ga already dama wannan littafin na yi adding ɗin shi. Sai da ma na gama adding na ga cewa ya kamata a ce ma na yi video na nuna muku. So a taƙaice na ga na adding wa KDP Select. So a taƙaice kenan a nan gurin. So bara in je in ɗauki wanda ban yi adding wa KDP Select ba, sai in nuna muku yadda ake yin abun. So normally idan ka shiga bookshelf ɗinka, ga list of littattafanka. So misali in gani akwai wanda ban yi adding ba. Okay, let me try this ko na yi adding wannan. So wannan is one of my book. So sai ka zo under Kindle, kana under, ba ka iya adding paperback da hardcover a KDP Select. Kindle kawai ake iya adding. So in ka zo Kindle, sai ka yi clicking wannan dot ɗin guda uku na nan, sai ka zo ko ka zo promote and advertise ko ka zo KDP Select. So in ka saka shi a KDP Select, promote and advertise za ka je. In ma baka sa shi ba, sai ka sa enroll in KDP Select. To amma bara mu je promote and advertise kawai. Za ta ce to mu sa a KDP Select. In ba baka sa ba kenan. Kamar wannan littafin ban sa shi a KDP Select ba, to tunda na ɗora ko ban ga yayi performing sosai ba, to bara in sa shi a KDP Select. By enrolling it a KDP Select, mutane suna iya karanta shi a biya ni iya pejin da suka karanta. So kun ga yanzu the book is enrolled a KDP Select. To bara na yi running promotion. Yanzu zan iya running promotion, ina da option guda biyu. Akwai Kindle countdown deal, akwai free book promotion. Shi free book promotion ɗin nan, in na clicking wannan yanzu na creating, mutane za su iya samun littafi na for free kenan, za su iya karanta shi for free, ba za su biya ba. To amma the more mutane suka karanta littafin ka, the more algorithm ɗin Amazon yake samun signal cewa wancan littafin fa ana yawan karanta shi, bara Amazon ta yi pushing ɗin shi zuwa sama. So ita kuma countdown deal ɗin nan, misali in littafin kamar $4 ne, to zai kasance yana yin countdown, maybe a ce gobe $1, sai a ce to jibi ya koma $2, gata kaga ya koma $3, to har ya koma dala huɗun shi. To shine countdown deal kenan. To na clicking countdown deal, zan iya cewa create a new countdown deal. Sai in faɗi ranakun da nake so na yi countdown ɗin nan. Ranar August za a fara shi, misali zai ending kafin lokaci kaza. Misali idan na bar wannan a nan, na bar wannan a okay, countdown deal ɗin ba zai iya faruwa ba yanzu saboda already yana wani promo ɗin daban. So therefore sai dai in countdown deal in ya ƙare, countdown deal kawai kun on the 22 August, nan da wata ɗaya kenan countdown deal ɗin zai fara. So amma bara mu bar wannan, amma bara muku bayani taƙaice. So in na sa countdown deal yanzu misali, zan sa so nawa nake so farashin ya ƙaru. In so biyu ne, Sai in sa starting at, ya fara daga nawa? Ya fara daga 0.99. Idan na yi continue yanzu, zai nuna min cewa daga rana kaza littafin ka za a sayar da shi ƙasa da dala 1. Bayan kwana 2 ko 3 zai koma dala kaza. So tactics ne na promotion. Dan wani misali littafin da ake sayar da shi dala 10, in ya ga ya sauko dala 1 ko 2, zai nemi ya ce bara ya siya. So a taƙaice haka abin yake. Yanzu bara na koma baya. Idan na koma baya yanzu, bara mu zo free book promotion. Shi kuma free book promotion, littafin ka zai koma zero zero, zai koma kyauta ne. Kuma kyautan da zaka ba da littafin na kwanaki kaɗan ne wanda wasu su samu su mallaka. So the more mutane suka mallaka, the more Amazon take samun signal cewa wancan littafin fa ana yawan mallakar shi. Bara ta yi pushing ɗin shi ya yi sama. So kun ga in na ce create new, in na je book promotion, in na tafi haka, to zai buɗe mun shi ma. To still dai muna kan countdown deal. So already saboda na riga na adding wannan littafin a kai, to ba zai yi wani abu again kuma daban ba. Yanzu bara in koma baya, bara in ɗauki wani littafi in muku bayani da shi. So let me go back to my bookshelf. Na koma bookshelf ɗina ko? Bara in koma, bara in zaɓi wani littafi daban. Akwai littafi na COPD, bara in ɗauke shi. Yawwa, ga shi COPD diet. So bara na yi promote and advertise. Bara in zo nan promote and advertise. So idan na zo nan gurin misali, kun ga akwai countdown day, akwai free book promotion. Idan na clicking free book promotion ɗin nan, sun ce is currently ineligible. Saboda me? Maybe na taɓa yin countdown deal sau ɗaya. To kun ga yadda abubuwan suke a taƙaice. So in a nutshell, waɗannan su ne tactics ko system wanda za ka iya promoting littafinka don ka samu kuɗi da shi ko da ma littafin ya daina ma generating income. Kuma ina so duk mai account Amazon KDP kuma duk mai book akan Amazon KDP ya gwada wannan abun ya gani. Ka ɗauki kowane littafin ka, ka jarraba wannan abu ka gani, ka ba shi kwana 3. Za ka ga at least ka yi ciniki ko da guda ɗaya ne. I said it kuma I repeat myself. In dai har kana da littafi yanzu akan bookshelf ɗinka Amazon KDP, to ka jarraba wannan promotion method ɗin da na faɗa ma. In ka jarraba za ka gani. Ni abin da nake faɗa is something I've been doing. Ba yau na fara Amazon ba, na kusa shekara na uku, huɗu, highest maximum 4 years akan Amazon KDP. So in na faɗa ma abu kawai ka yarda. Shi ne, amma kuma ka yarda kuma it's left for you. Ko amma me, I'm speaking from experience. Kuma ba wai sama ta ka na je kawai na tsinci Amazon KDP ba, a'a. Course na siya, na koya, na iya shekaru da dama. In fact, course ɗin na siya kan Amazon ma ya kai uku zuwa huɗu ma. At least daban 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 daban. Wanda kuma wasu ilimi kuma na koya a wani guri daban kamar su YouTube, Instagram haka da sauransu. So I'm talking from experience. So a taƙaice haka ne za ka iya yi don ka sama wa littafinka wannan, ka sama mai sales. So kamar wa'annan yanzu na so a ce na nuna muku, amma already sai da bayan na yi promoting wa'annan littattafan sai na tuna cewa a ya kamata na yi video na ma na yi sharing. So amma I'm sorry for that. Maybe next time tashin wani abu important zan kawai zan yi recording screen ɗina ko da ma ba zan ma wannan ba. So a taƙaice kenan. So albishirinku, akwai course ɗinmu dai still yana nan na Amazon KDP wanda za a koya ma Amazon KDP tun daga tushe. So kamar yadda kuka sani, yawanci duk wayannan abubuwan ba wai zuwa za ka yi ka tsinta ka tsinta ka yi ta faman tsintsinta, a'a, kana buƙatar a koya ma abu step by step. Kana buƙatar a koya ma abu step by step. So for now akwai course ɗinmu dai wanda muke wannan don al'umma su mallaka. Muna sai da course ɗin 3000 ne. Ga flyer na course ɗin, zai koya ma yadda za ka buɗe Amazon KDP da sauran yadda za ka rubutu step by step na yi. So kuma na ƙara upgrading course ɗin da sauransu. So kamar yadda na sha gaya muku, wannan shine course ɗin. Kuma once ka siya course ɗin, ba wai rabuwa zan yi da kai ka je ka ci gashin kanka ba, no, I will take you by the hand. Komi za mu yi shi step by step. Kuma yanzu course ɗina da nake yi ba wai irin na kawai don ka shiga wannan bayan ka signing course ka rasa yadda za ka yi in mance da kai, no. Ina da website da na creating specifically for this course. Ga website ɗin nan, KDP Hausa. So wannan shine website za mu yi directing ɗinka idan ka biya ka samu ka mallaki course ɗin. So once ka zo nan gurin ka mallaka, ka zo nan gurin kawai za ka clicking shiga course ne. Idan ka shiga course zai kai ka gurin kwasa-kwasan Amazon KDP ɗinmu kai tsaye. So it is recommended ka nemi abun rubutu da littafinka da biro a tunda wannan course ne. Course kuma ba wai abu za ka kawai ka kalla akan wayarka shikenan ka tashi ka tafi wani, a'a.
You are supposed to be taking note, haka ake koya. Wannan Amazon KDP ɗin business ne. Tunda Amazon KDP business, ya kamata ka yi treating ɗin shi as business. Kun ga dai normal business dai, ɗaiɗaiku ne business ɗin za ka ji da ba ka gansu da littafi da biro suna lissafi ba. Nawa ne ya shiga, nawa ne ya fita, ciniki nawa muka yi da sauransu. So dole ne sai ka zauna ka yi serious, ka san me kake yi, bacin ka san me kake yi, ka san niche da kake so ka je, ba yau ka yi rubutu a can gurin ba, gobe ka yi rubutu a can, jibi ka yi a can ba, a'a, it doesn't work that way. Ita Amazon KDP ba ta buƙatar son haka. Ta fi so at least ka zaɓi fanni ɗaya wanda za ka dinga rubutunka, at least fanni ɗaya, biyu ko uku highest za ka dinga rubutu a kai. So wannan course ɗin insha Allahu zai ma providing duk wani information da kake buƙata. So like always, daman phone number ɗinmu is attached to the description of this video. Idan kuna buƙata za ku iya zuwa ku je ku duba. Wannan shine WhatsApp number ɗinmu already, kuma dama yana nan a description in kuna so ku wannan da mu. Wa'innan su ne earnings, wa'innan ni nawa earnings ɗin ne na ɗauko na saka muku, ba earnings ɗin ko kun ga wannan $200 ce, kun ga nawa dala take a yau. Wannan $300 ce, kun san nawa dala take a yau. Wannan 67 ne, wannan wata manhaja ce daban na haɗa, ita ma ana ɗora littafi a samu kuɗi. Da wannan na farkon da na biyu da na uku duk Amazon KDP ne a nan. Wannan kuma ba Amazon KDP, wata manhaja ce daban. To ita ma duk zan muku bayanin ta a cikin wannan bidiyon, a cikin wannan course ɗin duk bayanin ta yana nan. So normally dama abin da ake buƙata, in ka rubuta littafi ka ɗora a Amazon ko ka ɗora a wannan manhaja ɗin, sai ka haɗa power of guda biyu ka samu kuɗi. So shi ne. So babu abin da ya fi ka san yadda za a yi yanzu, particularly yadda dala ta haukace ɗin nan, ka san yadda za a yi ka samu dollar online. A taƙaice kenan. So idan na ce ma US dollar black market rate, US dollar, kun gani, dollar to naira exchange rate, a bisa kusan wasu suna cewa yana 790. Kun gani, ga exchange rate kuma dala tana 850, kun gani? To wannan 850 ɗin ka duba ka gani, ₦850. In ka duba ɗaya daga cikin earnings ɗina a nan, duba 850 sau 200, kusan 160,000 da wani abu kenan. Kun gani? So nan order na ne, ban ma showing wannan ba. Kun ga nan $300 ne. So 160,000 da wajen sittin, ka ƙara 80,000, kusan 200,000 da kusan hamsin kenan. You can just imagine, kuma za ka iya samun wannan kuɗin by using your phone, wayarka ko kuma laptop. So I think the best thing shine ka yi ƙoƙari ka yi enrolling a wannan course ɗin kafin class ɗin ya yi filled up. In class ɗin ya fill up, automatically price ɗin zai jump, zai skyrocketing, ya yi jump up don gaskiya. So kuma we have limited students za mu iya taking. So for now, in ka shiga course ɗin, gashi course content, kun ga module 1, ga module 2, so module 3, module 4. So akwai ɗaya ɓangaren wanda ne shi ma da na ƙaro modules. So amma tunda for the sake of nuna muku yadda course ɗin yake, shi ne na buɗe nan gurin nake nuna muku yadda course ɗin yake. Kawai abin za kawai ko class kawai za ka shiga kai tsaye. Misali na clicking wannan yanzu, zai kai ka class kai tsaye kawai, ba sai ka ɓata lokaci ba. Kun ga about lesson, lesson ɗinka zai fara a nan. Just like the normal lectures ne. Because this is an online business, so ya kamata ka yi treating ɗin shi as one. So za ka fara lectures, ka shiga class, da abun da ya kamata a yi, za ka kana bibiya, kana taking notes haka. In ka gama da wannan lectures ɗin, ka je next. In ka gama da wannan, akwai module 2, ka shiga module 2, shi ma lectures shida ne. Kowanne yana da lectures, kuma kowane lectures akwai file da na mai attaching in case kana buƙatar more information. Kamar wannan lecture ɗin, na clicking ɗin shi haka, na clicking ɗin shi, akwai files ɗin shi da kun ga wannan ga video na class ɗin, wannan shine lecture ɗin shi na wannan class ɗin. To amma bacin wannan lecture ɗin, akwai takardu da za a buƙata, maybe resource file haka. Kun ga na clicking, in kai clicking haka, exercise files, kun ga shi. Wannan ya magana akan yadda za ka samu keyword da niche research. To wannan su ne keyword ɗin da na ƙaro, wanda kamar topics topics wanda na ƙaro, wanda za ka iya rubutu akai kai tsaye, ba sai ka wahalar da kanka ba. So kawai kana fara wannan class ɗin, in ka koyi kawai sai ka yi downloading topics a nan, kawai ka je ka fara rubutunka. So a taƙaice, this is what the course entails. So ina muku fatan alheri. It's good, let's have you on board gaskiya. Saboda wani abun da ba lallai ka same shi a YouTube ba. In ka same shi a YouTube, ba lallai shi mai channel ɗin duk tambayoyin da kake yi ya tsaya ce zai baka amsa ba.
Amma if you have a course like this, wanda step by step zai koyar da kai, in akwai wani update akan Amazon KDP, the tutor kawai zai recording video ne ya zo ya attaching wa course ɗin, sai kawai ya gaya muku a group ya attaching course, kowa ya je website ɗin ya duba. Kuma this website is flexible, at any time za ka iya login a matsayinka na student ka kalli videos ɗin, ka taking note ɗin za ka yi taking. So I think I will stop the video here. I will be happy if you can join us and let me have you people on board. So for now dai, course ɗin namu dai muna sai da shi 3000 ne for you to log in, for you to join us is 3000. So kuma this is the best deal you can get. Yanzu misali idan na ce Amazon KDP course Expertnaire, Amazon KDP course Expertnaire. Wannan website ne wanda suke sai da kwasa-kwasai haka, suna sai da kwasa-kwasai a wannan website ɗin. So bara in nuna muku wani abu guda ɗaya. Wannan shi ma course ɗin Amazon KDP ne, to amma ban expecting wa'innan akwai abubuwan da za su layance mun ba, kuma ban ga abin da wa'innan zai iya beating course ɗina ba. So to be frank, so kuma kun gani course na is just 3000 for we the northern people, saboda idan mutanenmu an bar su a baya don su samu su amfana. So idan kuma ka ga wa'innan course, let me open the course for you. Wa'innan course da ake sayarwa online na Amazon KDP ɗin, kun gan shi? Wannan course na Amazon KDP, kun gani? Ni da ku bara mu je mu ga farashin da ake sayar wa'innan kwasa-kwasan, abin zai ba ku mamaki. Kuma gashi still mutane suna siya saboda me? Da yawa mutane sun san ana samun kuɗi a Amazon KDP, sai sa mutane suke siya. So you can imagine, bara mu je nuna muku farashin wannan course ɗin, za ku sha mamaki. Bara mu je ƙasa ku gani. Kuma ba abin da wannan course ɗin zai nuna wa nawa. Kawai bambancin kawai su sun haɗa magi da gishiri da tallace-tallace da sauransu ne. Kuma kun san abu ne da suka yi da Turanci, so definitely they will put more money there. Kun gani? A taƙaice kun gani? Access now for only 21,999. Kun ga ₦22,000. Wannan course ɗin Amazon KDP kun dai gani dai ko? Kuma a haka mutane kuma suna rushing suna siya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka zo nan shi ma Amazon KDP to smartphone, Android and laptop. Nan ma in ka zo za ku gani. Kun gani wannan proof ne, wannan proof ne ya samu $92. Ni ga nawa proof ɗin. So ku san cewa ana samu, wai ba a samu ba, ana samun kuɗi Amazon KDP. Kun gani? So bara mu je price ɗin, kun gani nan 988, bara mu je price ɗin wannan kuma ku gani. Za mu je ku gani. Save my, kun gani? Save my spot now. Get for 20,000, kuma 20,000. Wannan Amazon KDP course 20,000. Kuma duk abubuwa za su koya ma shine ni ma zan koya ma. Asali ma ba lallai ne ma su baka support ba, don ina da student ɗin da sun siya Amazon KDP course a gurin wa'innan mutanen. Kuma daga baya sun dawo sun same ni, wai ni in zo in ba su mentorship. Abin da ma bai zai ma iya yiwuwa ba, tunda kun je kun siya course 20,000, 30 da sauransu, kuma kwa dawo ku ce ni in ba ku mentorship, mutum ya zo inbox ɗinka ya ta bombarding ɗinka da questions. Kun ga haka abin yake. Kun ga ga Amazon KDP course guda biyu na nuna muku kuma kuɗin da ake siyarwa. Kuma saboda suke, why are these people selling like this? Saboda me? Ana samun kuɗi Amazon KDP ɗin ne in har ka san me kake kuma ka san abin da ya kamata ka yi. So a taƙaice kenan. So I think I will stop the video here. Sai na same ku until you join us. So kun gani? So kuma a duk bonus ɗin da suke bayarwa, babu wanda ya kai bonus ɗin da zan baka. Dan duk tools da aka yi amfani da shi ni free zan baka. Su kuma wa'innan tools ɗin nasu sai dai ka je ka siya. So aƙalla in ka siya course ɗinsu ma 20,000, aƙalla sai ka nemi wata ‘yar 10,000 ko 20,000 na siyan software za ka yi running abin da shi. Kuma duk wani abubuwan kyauta, in ka student ɗina can attest to it. Username da password kyauta nake ba su. So I think I will stop the video here. I will see you on the inside. Sai kun joining ɗinmu, ina expecting ɗinku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I remain my humble self, Ned Adam, mai duke yanar gizo. Sai an ku. Bye bye.